Radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce masa, "Idan na ga daren Lailatul Qadr, me zan dinga karantawa?" Ya ce mata, ki dinga cewa, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ya Allah, kai mai afuwa ne kuma kana son afuwa, Allah ya muna afuwa. Al-Imam Ibn Battal a cikin sharhi Bukhari yake cewa wannan addu'a tana daga cikin jawabin kai, tana daga cikin gundarin kalmomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu ɗauke da ɗimbin ma'ana, saboda a wannan dare ake kaddara abin da zai faru ga kowa a wannan shekara. Idan mutum ya dace, Allah ya mishi afuwa game da rayuwarsa, game da lafiyarsa, game da zunubansa, game da makomarsa, sai zama ya ci nasara kowa yake. Da haka addu'a ce muhimmiya, ya zama wajibi kowa ya haddace ta, kuma a karantar da kowa, da mata da yara da kowa, da a samu a ta. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wannan dare yakan tashi iyalan gidansa da sauran mutane da ke kwana a gidan su masu.